Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na shida na marubuciya Sajida Nijar. Kai su aka yi aka ƙulle su tamkar waɗanda suka aikata mugun abu. Domin ba waɗanda suka aikata mugun abu ne aka da waɗanda suka aikata mugun abu ne aka haɗa su. Zama ta nemi waje ta yi da ƙyar cike da ƙyanƙyamin wajen domin ba tsafta, ga zarnin fitsari, ga wani sauro rana ƙiri-ƙiri yana ta bulayi. A hankali ta rufe ido tana dafe kanta, wallahi marin nan ita ta san ya mata illa, gaba ɗaya ta san jini ya gama kwantawa a idanuwanta. Tabbas wannan bawan Allah abin da zai raba ta da farautar rayuwarsa ɗaya ƙwal shi ne shigar ta kabari a yau, wato ta mutu a yau yau. Fifi kam shirin da ta yi a cikin damuwa take ainun, ta tabbata aikinsu ya tsaya kenan gaba ɗayansu. Ita ta gina gidan da suke ciki da iyayenta, gida na gani na faɗa a unguwar masu kuɗi da 'yan siyasa, ta ɓoye da cewar mahaifinta ne ya gina don gudun ranar irin ta gori ko damuwa irin na 'yan maula. Tana samun customers irin nata ne sanadiyyar fim da take, idan ta fita fim tana yin kasuwa. Samari masu faɗa a ji, 'yan gayu da suka tada kai da kuɗi. Idan har ta rasa aikinta ko ƙawayen nata da ke mata fadanci ta rasa, balle kuma customers. Ƙawarta kam ido ta ƙura wa Rihab, dama yarinyar nan da ake cewa ba ta da Hausar kirki a fim ne ake gyara mata Hausar ta, ƙarya ne? Amma wace ce yarinyar nan tamkar wacce ta sha ruwan jaraba take faɗa kamar wacce ba ta tsoron a mutu? Wallahi wuyan Fifi da ta riƙe da ba don da maza ba, da ta tabbata an yi ɗaya daga cikin uku, ko ta kashe ta, ko ta ciro maƙogwaron nata, ko ta sumar da ita. Gaba ɗaya ita yanzu za ta nutsu har Allah ya raba su lafiya da wannan budurwar, domin ta kula ita ba faɗan magana ta iya ba, na duka kawai ta iya, wanda ke ba rago wahala. Kowacce na gefenta ne, kowacce na tunanin makomarta. Cike da tunanin mahaifiyarta da ƙanwarta ta durƙusar da kanta ƙasa tana kallon tsintsiyar hannunta da ya yi ja don riƙon da aka yi mata da ƙarfi da sakawar ankwa. Fatanta ɗaya, roƙonta ɗaya ne, addu'arta ɗaya ce, Allah ya rufa mata asiri kar maganar nan ta kai kunnen mahaifiyarta. Wallahi idan mamanta ta ji cewar a rashin jin nata yau har ya kai wajen da aka saka mata ankwa, komai na iya faruwa. Wai a ce mutum ba shi da daraja? Su ba kisa suka yi ba, ba sata ba, don kawai sun yi faɗa a tsakaninsu don sun taki rashin sa'a wani kusa na wajen shi ne za a rufe su. To ita idan ta nemi alfarmar wannan mutumin Allah ya tsine mata, wallahi ba za ta nema ba. Kankace mai wannan labari har ya kai Kannywood, inda babban manaja ya fantsama ya shiga neman hanyar da zai fitar da su tun kafin labari ya gama duniya. Domin ko ba komai sunan masana'antar nasu na gaba da komai. Don haka ya ringa shige da fice ta kan manyan mutanen da yake shiri da su. Sai dai amsar ɗaya ce, sai Ibrahim Mu'azzam ya ba da damar sakinsu. Idan ba haka ba kuwa daga nan har sai yadda Allah ya yi da su ba za su fito ba. Hakan ya tada hankalinsu ainun, don haka ya tarbi hanyar da zai haɗu da Yashek. Ya san cewa shi ɗin malami ne bafadan Allah kuma uba ne ga 'ya'yanmu. Shi ɗin mai addu'a ne ga kowa, ba zai so don ransa a ɓace ya kama su da laifin da bai kai laifi ba, zai kwatanta nasa ilimin a faifai. Doka ji. Bayan sallar isha'i suka fito daga masallaci, tafiya suke a nutse inda gardawan sojojin ke kusan zagaye da su, duk da ba su matse musu waje ba, amma a filin da suke tafiya babu mai raɓar su, Har suka ƙaraso ƙofar gidansa, inda suke ɗan zama su sha iska su tattauna a tsakaninsu kafin ya shige ciki, shi kuma ya tafi gida, domin komai dare baya kwana a gidan ya Shek. Saman shimfiɗar tabarma mai ɗauke da shimfiɗu masu taushi da alfarma ne suka zauna a gaba ɗayansu. Ya Shek na kallon yaron nasa yana karanta ɓoyayyiyar damuwar da ke cikin ransa, amma zurfin ciki irin na Sharif ba zai taɓa fitowa kai tsaye ya ga abin da yake ciki ba. A hankali ya ƙara dubansa ya kula ya ce, "Yau ma ba za ka kwana a nan ba ya Sharif?" Ɗan murmushi ya sakar masa a hankali ya girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba. Ya Shek ma ya murmushin ya ce, "To wai kai sai dole ka rufe gidanka da ka yi wa Lalla addu'a? Da kanka kake iya samun nutsuwa. Taufik fa, idan ka yi aure nan da kwana 11 waye zai ringa rufewar idan kuma halin tafiya ya kama ka fa?" Ɗan ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, Ya Abi. Taufik kuma sai kuma ya sada dubansa daga fuskar Yashek ɗin. Ya nutse Yashek ya ce, Wani abu ya yi ƙanin naka ya yi maka ne?" Wata ajiyar zuciya ya kuma saukewa a hankali ya girgiza kansa ya ce, "Ina so ka ƙara yi masa addu'a a kan wadda kake yi masa. Ya Abi, Taufik yana girma yana wasu halayya masu ban tsoro. Anya kuwa ya san ina ce alƙiblata?" Ya shirya murmushi ganin ya fara saka shi fitar da damuwarsa ba tare da shi kansa ya sani ba ya ce, "Girman kenan, sai ka ga inda Allah ya maka sarauta irin ta girma, abubuwan nan na samun ka. Wani sa'in sai ka ji tamkar ka rusa kuka ka yi tunanin ba mai fahimtar ka. Wani lokaci sai ka ji tamkar ka gudu ka bar kowa ya yi abin da ya dama kwaɓinsa ya sha. Wannan shi ne girman. Idan kuma ka yi haƙuri ka jure ka saka wa ranka cewa in ma ka gudu waye zai kare maka jariranka? Wai idan ka yi biris da kowa ka ƙyale su, me za ka ce wa Ubangijinka? Idan kuma rashin jin nasa ya yi yawa kana buƙatar taimako, sai na dawo kusa da kai ya Sharif. A hankali ya lumshe idanuwansa sai kuma ya ɗan murmushi yana girgiza kansa. Idan uncle ɗin nasa ya bar nan, yaya zai yi da al'umma? Shi ɗin wani jigo ne na al'umma, aiki ne yake yi wa musulunci. A sanye ya ce, Idan ƙasa ta bi idanuwana ne kawai zan iya kasa duban kicin ɗin mamanmu don ganin ko sun rufe komai. Ya Abi, ka san cewa har yanzu man wani sa'in har gaza ba rufewa suke da kyau. Allah ka tsare ahalin gidan marigayi Sharifi. Su ba sa ma tsoron tsaka ta faɗa su ci abincinsu. Wani lokacin ka ga gero ko masara a buɗe sun ɓata. To idan wani mugun abu ya faɗa fa? Wannan karan dariya ya shirye domin ya fahimci maganar yaron nasa. Ya haɗa masa da raha ne don kar su samu dogon lokaci na jimami. Kafin yake ɗan muskutawa ya ce, "Ya Sharif, ka yi haƙuri da garajen yaran nan. Yaran nan na ɗazu da ka sa aka kama, ka saka a sake su kaji, iyayensu sun same ni kuma na ba su amanar 'ya'yansu za su kwana a gida yau insha Allah." Ɗan tsaye da son tuna yara kuma, wane yara ne haka? Wallahi ya manta, hakan ya sa ya ƙara kallon Yashek don son ƙarin bayani. Yashek ya fahimci yaransa don haka ya tunasar da shi, wanda hakan ya saka shi ɗan zaro ido cike da mamakin shirme irin na Alasan. Yanzu waye ya mara ya ƙulle su? Ya salam, shi ya sa yake saka ido a lamuran yaron. Yanzu ne zai yi amfani da damarsa ya wulaƙanta ɗan adam, haka yaron yake. Ya Rab, ya faɗa ƙasa-ƙasa kafin ya cire wayarsa ya tura masa saƙo a gajarce cewa a sake su. Ya ajiye wayar inda ya Shek bai kuma bi ta kan zancen ba don ya san an wuce wajen. Suka ɗauko wani hirar nasu, wannan karan na sirrinsa wanda yake sanarwa ya Shek ɗin domin shi kaɗai ne ya rage masa a yanzu, shi ne abokin shawara don.
Dan Taufik baya shawara da shi, shawararsa hirar kuɗi ne, yana son nema idan tashi ne ya yi ta nema, kuma baya son almubazzaranci. Kaga Taufik kuma yana son almubazzaranci sosai. Zaune yake yana ta cika da batsewa, ya wanke su Fifi ya yi faɗan ya yi hargagin, ya yi ban tsoron tamkar zai ari baki, inda gaba ɗaya suka maida masa yadda aka yi. Ya rufe Fifi da faɗa da haukar ɗora irin abin nan a Instagram. Ya saka ta saukewa duk da masu screenshot sun yi abinsu, amma ya tabbata iska ce zai wuce domin social media ce. Ya yi rantse-rantse kan duk wacce ta kuma janyo abinta da mutanen da ba zai iya fuskantar su ba, ta nemi mafakarta. Ya yi wa Abubakar faɗa kamar ba gobe, ya kira shi da ƙaton banza kafin ya sallame su, inda suka fita cike da mamakin ta yadda bai kore su ba. Kai manajansu ba irin mutanen da ke haƙuri da wasu rashin mutuncin ba ne. Idan taƙamar yarinya kyau ta nemi haye masa tsaf zai sallame ki, domin ya gama sanin kowannensu ya yi suna. Wata kuma wata idan ka ganta sai ka tsorata da tunaninta ko dai aljana ce, don wata kamar ita ta zana kanta. Hakan ya sa duk suka dasa ayar tambaya a haƙurin da ya musu bai kore su ba. Abubakar ya yi jiran Rahab da ke sallah a ofis ɗin Haliman Dadi. Har ta gama ta fito da Rahab da hijabinta suka yi ido huɗu da shi da sanyin muryar nan tata ta ce, "Ya kore mu ko?" Da sauri ya girgiza mata kai ya nuna mata ta shiga ya haɗe hannayensa da alamun don Allah kar ta tanka shi ko me zai ci. Ita dai shigan kawai ta yi, ta gama sanin cewa korarta zai yi. Har ta fara tunanin sana'a da 'yan kuɗaɗenta domin ba za ta zauna haka ba ko don makarantar Iman. A hankali ta ƙarasa gaban teburin nasa, kanta a ƙasa. Sai da ya gama ɗebo ta yayar kafin ya shiga bambamin faɗa, inda ta lumshe idanuwanta tana sauraron sa har ya dasa aya kafin ta ce, "Ka yi haƙuri kamawa ta yi, yanzu ka kore ni ko yanzu ka kore ni kenan?" Wajen da yake so a zo kenan, don haka ya gyara zama ya ce, "Ai ba ki da damuwa don an kore ki Rehab, shi yasa kike shimfiɗa min iko kala daban-daban. Shi kenan ko? Idan na kore ki kin ga ba shi kenan ba, ai ba ki da asara." A hankali ta ɗago daradaran idanuwanta ta sauke a kan shi a sanye ta ce, "Haba uncle, ina da asara mana, ko ba komai ai nema na ne." Baki ya yatsuna ya kawar da fuska bai bata amsa ba. A hankali ta ƙara ɗan matsawa jikin teburin ta ce, "Wallahi ina da asara, an fa wulaƙanta mu sosai a matsayinka da ci gaban gidan nan a wulaƙanta maka 'ya'ya, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare a zatona." Duban ta yayi ya taɓa baki ya ce, "Ai ku kuka janyo min, kuka janyo wa kanku. Yanzu abu ɗaya ne zai sa ki ci gaba daga inda kika tsaya. Rehab shi ne ki halarci wajen dinan nan na Mother's Day da za a yi na ahalin Taufik wanda ya zo jiya wajen wasan gidan zu." Ido ta ƙura masa jikinta na yin sanyi sosai a sanye ta ce, "Amma ka san na so ki halartar dinner don saboda 'yan iskan samarin da ke mana shafe-shafe a zuwan ba su gani ba ko?" Shi ma yana son takura mata don haka yana kallon nata shi ma ya ce, "Amma kin san wajen nan ba maganar 'yan iskan samarin da za su halarta ko? Waje ne da zai samu tsaro ba maganar barin 'yan jagaliya a wajen. Bari ki ji Rehab, idan har za ki amince ni kuma zan nemi alfarma wajen Bureka ku shiga studio da waƙan nan da kika rubuta ku rera ta tare." Wani irin abu ta ji na yawo a ranta wai mai kama da farin ciki. Ku gane kowane bawa da irin burinsa da matakin da yake son takawa da irin abin da yake so ya gwada a rayuwarsa, sai dai idan bai samu damar nan ba. Ita dai takan rubuta waƙa a group ɗinta nata na ita kaɗai. Idan waƙar ta tsaya mata a rai kuma takan turo masa da yawan lokuta ko ta yi don tayin ce mata sai dai ya gani ya shiga al'amuransa.
Domin gani yake ba za ta iya harkar rera waƙa ba. Ya fi son ta a saman fili ta fi ba da wuta. Sai gashi yanzu ya faɗa hakan, sannan ya faɗa ya haɗa ta da gwarzon jarumin da ke rera waƙa cikin sanyi tamkar yana bacci, mai sosa ran masoya, ba batsa sai tsabar ruwan ƙauna. Sai kawai ta ringa kallon manaja ƙasan zuciyarta cike da jimami da tunani kala-kala daban-daban. Manaja ya irin basarwan nan ya ce, ba fa dole ba fa dole, ko ki je ki yi tunani zuwa gobe da safe. Idan kin amince ki zo mu fara shiga studio tun a gobe. Idan ba ki amince ba, kawai ki zo da shirin saka hannu a takardar barin ki aikin nan. Dan na kula Rehab ba aikin nan ne a gaban ki ba. A wannan faɗan ke ce mai laifi tunda ke kika tadda ta gidansu bayan kin san muna da ofishin ƙara a nan da teburin sasanci, wanda idan ita ce mai laifi tana ji tana ji tana gani Kannywood zai gagare ta shiga, amma shi ne kika je kuka raba hali a wajen da ba a faɗa. Kanta ta durƙusar da shi ƙasa ta ja hancinta a hankali ta ce, na gode manaja, insha Allah zan je na yi tunani, Allah ya ba mu alkhairi. Da amin ya raka ta da kallo yana mai addu'ar Allah ya ɗora shi a kanta. Bai taɓa ganin tauraruwa mai taurin kai irin Rehab ba. A daren ranar nan ba su suka je gida ba sai wajen ƙarfe 10 dare. A lokacin da ya tunkaro falon mamansu sosai ya shaƙi mamakin jin shiru tamkar an yi mutuwa. Shirin nan ba halinsu ba ne, wato idan kana son ganin 'ya'ya masu ƙiriniya, idan ka zo kan ƙannensa daga su sai kiɗan tashi. Yaran ba sa fita ko nan da nan in ba makaranta ba, sai ko idan aike ya zama dole su ne za su yi shi, sai ko sada zumunci da suke tafiya tare da mamansu. Amma cikin ikon Allah idan suka kile a cikin gidansu, nan ne filin washagalansu, balle idan bayan gida. Sukan sha kiɗansu su sha rawarsu hankali kwance domin wanda suke shayi baya nan. Taufik kuwa dama tare da shi ake yi. A kan fuska da idanu da ɗan hanzari ya ringa tattaka matattakalar har ya haye da sauri, ya tura ƙofa yana sallama yana ɗan baza idanuwansa don son ganin su. A kan fuskar da idanuwansa suka sauka ne ya saka shi samun amsan tambayarsa na abin da ya hana su ƙanne na abin da ya hana ƙannensa walawa. Haka kawai sai ya ji ba daɗi ko kaɗan. Domin duk da ya kasance mai yawan saka su kimtsa wasu halayen nasu a cikin gidan, ba yana nufin yana so ya ga wani na takura masu yana takura wani ba. Fi sabilillah ƙannensa ba fitinannun da za ta ringa sako su a gaba irin haka ba ne. Kallonsa take kafin ta ce, to Alhaji, ko komawa za ka yi ne? Na ga ka gan mu a nan kana tsaye kamar wanda zai juya irin ba ka son ganin mu ɗin nan. Kamar yadda babarka ta nuna da 'yan uwanka da suka gudu kamar sun ga mayu. Bayan mun zame musu dole, ina ga sun fiye shirme da suka kasa gane zama da mu ya zama dole. Idanuwansa ya ɗan lumshe, gaskiya ba zai iya fara ɗaukan cajin kai ba. A yau fa kamar da wasa ya ɗauka da yawa, don haka hankali kwance ya juya da niyyar komawa domin gaskiya ba zai ɗauki a ya gagarta ba. Ido mama ta zaro da sauri ta ce, kai Dudu, ina za ka je ne? Da sauri matar ta ce, ina kuwa zai je? Tafiya zai yi, wani daraja dangin ubansa suke da shi a idanuwansa? Kin nuna masu mu ɗin wasu ne, balle su daraja mu, ai ba kaico ba kuma zan ga laifin. Da zai ga laifin zamana, ai da kyau ma ya yi ƙoƙari, ai ba haka aka so ba. Dawowa yana haɗe fuska sosai ya samu waje ya zauna a saman kujera yana sauke wani mahaukacin kakkausan kallo a kan ‘yarta da tsoro take zaune gaban mamanta. Mamanta na raba hali tana bin mutane da ido. Sumu-sumu ta tashi ta bar wajen tana mai ƙara jin kamar za ta haukace don kishin yayan nasu. Wallahi idan ta tuna wai zuwa ta yi don harkar auren mutumin da ta gama yi wa kanta tsarin zaman aure da shi, sai ta ji duk duniya babu marasa irinta. Sai da ta ƙare masa kallo ta ce, Sheshi ina yini? Sharif ya kalle ta ya cire kansa ya ƙi kallon gefen mamansa da ya tabbatar baiwa Allah duk ta tsure a natse ya ce, Baba, barka da warhaka, ya kuka baro gida? Kai ta ringa gyaɗawa tamkar ƙadangaruwa da yanayin ɓacin rai. Ta ɗan ƙara irin nata ta ce, ban san me yasa kake min haka ba. Yanzu daga gidan ɗan uwanta kake, na san tun safe ka je ka buɗe cikinka, ka buɗe aljihunka, ka zube takardunka. Shin me yasa kika mana haka Rahama? Ƙiri-ƙiri kin haddasa tsana a tsakaninmu da ɗan ɗan uwanmu. Ba zuwa, ba zuwa, ba zuwa, ba wani ƙaruwa sai idan mun zo, ko zuwan ma muka yi yara na gudunmu kamar sun ga aljani. Ban san yaya shari'ar mu za ta ƙare da ke a ƙiyama ba, domin wannan kokawar da kike yi da mu Allah ne zai raba ta. A nutse ya ɗan sassabo da zamansa yana kallon ta ya ce, Umma mu, dan Allah ina so ki yi haƙuri da irin zaman da za ki yi da ƙannena. Ki kula ba wani ki haɗa ki da su ba, irin 'yan faɗace-faɗace da suke samu daga wajenki ba dare ba rana maimakon su samu soyayya. Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai, amma gaskiya ina so ki cire mamanmu a dukkan abin da zai wakana a zaman ki don Allah. Kin ga shirye-shiryen auren nan wallahi caza min ƙwaƙwalwa yake, ba zan iya haɗa da yanayin fuskar mamanmu ba, ba ta da laifin komai. Rayuwa ce, ko yaron goye yanzu ya fi son raɓar inda yake jin sanyi-sanyi balle kuma babba. Yana gama faɗa ya miƙe tsaye bai kalli mamansa ba. Da ta saki baki da hanci ta kasa magana tsabar kaɗuwa don jijjimin kashedin da ya yi wa ummansu. Ita ya saka ta a fitinar su da ta afka a ciki. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, a buɗe musu ɓangaren can da na ce idan biki ya tashi su za su zauna a ciki. Wato ɓangaren Sharif marigayi. A zuba musu dukkan abubuwan buƙatunsu. Ke ma ki yi taron ki a nan. Mamanmu, idan aka haɗe min rigimar cikin gida da ta shirin auren nan ina ga tafiya zan yi, kar ku gama taron sai na dawo kawai. Daga haka ya juya ya shiga hawa matattakalar gidan don zuwa ga ƙannensa, inda gaba ɗaya yake ji tamkar maƙogwaronsa na masa ciwo, haka ma kansa na masa ciwo ne. Gaba ɗayansu da ido suka bi shi. Da sauri mama ta miƙe tana kallon su Umma ta ce, don Allah yaya ki yi haƙuri, zan je na same su, wallahi ba ni na saka shi aikata aikin nan ba, ban san wa ya taɓo shi ba daga waje ba. Da sauri ta girgiza kanta cike da mamakin halayya irin na Ibrahim Mu'azzam. Gaba ɗaya abin da yake zuciyarsa ya sauke mata. Tana hankalce da irin yadda ya yi kallon uwar tasa don ma kar ta dakatar da shi ya ƙi kallonta. Ba za ta yi hargagin komai ba, gwara ta bi a hankali har ya ba ta kuɗaɗen da take buƙata daga gare shi kafin ta nuna masa ita ɗin ba kanwar lasa ba ce. Ko ba komai danginsa ce ita wacce take yayar uban shi. Sai ta haɗa masa wata kokawar da ba zai iya ƙwace kansa ba. A hankali ya dakata daga niyyar buga ƙofar tasu, bai zo da niyyar sauraron su ba. Sai dai tsinkayo muryar Malika ya tana faɗin, ni abin da yake bani haushi wallahi irin yadda mama ke ƙyale matar nan. Ji fa yadda take ya ƙalƙalar mama, amma sai ta durƙusar da kanta ƙasa a gabanta. Shin dama kunyar mara kunya ba daidai ba ne? Lalle da ke zaune ita ma ƙarama da ita amma du ta shiga hali na tunani ta ce, Anty Zara'u, yanzu shikenan ba zan taɓa teddy na ba sai ta tafi? Kai da zama da ummanmu gwara zaman makaranta. A hankali ya ɗan ƙwanƙwasa ya dakata yana sauraron amsarsu. Yana jin su sai da aka ringa ƙaƙale-ƙaƙalen magana da sauri irin na ana tattare wasu abubuwan, inda muryar Zara'u ta ce waye muna zuwa wanke Lalle muke ta hau masai. Da sauri Lalle ta zaro ido ta ce kai ni kuma wallahi ummanmu ban hau masai ba. Tattare takalman su da ke watsa ko'ina suke yi. Haka kawai suka saka ta yin kashin dare. Da sauri Malika ta dungure mata kai ta ce, ba kin ga abin naki ba, yanzu idan kika tona mana asirin mu tunaninki ke kin tsira ne a wajen Umma? To bari ta shigo ta haɗe mu dukanmu ta daki banza. Ni kam zan nemi alfarma wajen yayanmu. Don Allah ya kai ni gidan Uncle Yashir har ya gama bikinsa, gwara na je Uncle ya ringa min ahalari da ƙawa'idi ba dare ba rana. Kama abin buɗewar da aka yi ne aka buɗe ne.
Ya saka shi saurin kallon mai aikata hakan. Da sauri ya sadda kansa ƙasa sakamakon ido huɗu da suka yi da mamansu. Sai ya ji kamar ya koma don ya san ya shaƙa mata. Yanzu za ta ajiye Ibrahim a gefe da Sharif a gefe. Ta manta shi ne fa babba yanzu a gidan. Ta janyo sunan Dudu ta sale shi tsaf. Gaba ɗayansu a zaune suke a ƙasa jikin bed ɗin Malika, kowanne kansa a ƙasa. A hankali Lalle ta saci kallon yayan nasu, ta ga shi ma dai ya mugun nutsuwa da kansa a ƙasa. Ta ɗago ta kalli mamansu, ta ga sai kai kawo take irin tana dab da fashewar nan. Kanta ta mayar ƙasa, jiki a mace ta ce, "To wai dukanmu ne za a yi? Wayyo Allah na." Gaba ɗayansu suka zuba mata ido domin kuka ne ta fashe da shi, tana kuma bin kowa da kallo don ita gaba ɗaya ta tsorata da yanayinsu. Me suka yi ne da za a dake su? Ga shi har da yayansu. Ɗan ƙaramin tsaki mama ta ja ta zazzaro mata ido ta ce, "Ke za ki min shiru ko sai na faffalla ma fuskar nan taki mari?" Da sauri ta rabu da jikin Zara'u ta kwantar da kanta ta ƙara ɓarkewa da kukan mai ƙarfi har da ihu. Tana salati, "Kai kai, me kuka ɗauke ni ne a gidan nan ne? So kuke ta ƙara yin gaba da ni ne ta yadda ba ta ƙara yin gaba da ni ta yadda ba za a iya kamo ni ba? Shi ne daga zuwan su kuka gudu kuka ƙi kuke ta laɓe-laɓe har da wannan 'yar jiyar kuka kile ga isassu, ba kwa son faɗa ko? Ko su waye da ba za a yi muku faɗa ba? Ba ku san mai son ku ne zai muku faɗa ba? Mamanku ce fa. A ganin ku idan na mutu kafin ita, wajen waye za ku koma da zama? Dole ita za ta riƙe ku. Ko a tunanin ku kun yi girman da banzan gatan da ba za ta yi ba gatan da ba za ta yi muku ba. Mama tana faɗa da ɗan ƙarfi tana tafa hannu a lokaci ɗaya kuma ta miƙa hannu da zafi-zafi da niyyar warto Lalla ta ɗan kifa mata mari kaɗan inda ko za ta mata shiru ta samu ta yi faɗanta a nutse. Da sauri ya riƙo Lalla ya janyo ta gabansa. Kallo ɗaya ya mata da kakkausan idanuwansa ya saka ta yin tsit da ihun da take tana jan hanci da ya mata jajir, ta saka yatsarta a bakinta tana tsotsa tana kallon shi. To ma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.